Riƙe ta a haka ta samu ta yi barci, in Allah ya yarda shi kenan.
Abba, yi mata tofi a ruwa ba ta ta sha mana.
Gaskiya Alhaji, ciwon nan na Nusaiba yana damuna. Na rasa yadda zan yi da shi. Abin yana ci min rai wallahi.
To a taƙaice dai na je wajen likitan nan. Kuma ya shaida min cewa duk hanyar da suke bi don su gano abin da ya damu mutum gaba ɗaya an bi ta. Amma Allah bai sa sun gane abin da yake damun yarinyar nan ba. Ya zan yi? Ni ina ganin kawai wannan al'amari yanzu kawai an zo daidai gurin da za a dogara ga Allah game da wannan al'amari.
Halima, na'am, wai Nasiru yana garin nan? Ni ma dai kwana biyu ban ji ɗuriyarsa ba.
Allah ya kyauta.
Ni da kin san ma ba wanda nake son ji da gani a rayuwata irin Mika'ilu.
Kin sani ne? Ni Halima, har yanzu akwai wanda ya kwanta min a zuciyata.
Amma har yanzu ban sanar masa ba.
Ni ko ban ga dalilin rashin sanar masa ba.
Kina mamaki ne? Ina nan ina kiwon shi tamkar ɗan tsako a cikin keji. Ran da ya girma ya fuka-fukai, ba na shayin in sake shi a gaban kowa.
Kiwo ko kika ce?
Kiwo fa.
Allah ya kyauta.
Mu je kawai.
Ke mu ƙara saka ce.
Da ban gurin ku za mu.
Ya
Gurin ku za mu.
Tabbata game da kima bayani, in kan lura tsarin ilimin ƙasar nan, ke primary ba mu san ciwon kanmu ba, saboda haka mazan mu da matan mu a haɗe muke guri ɗaya. Idan za mu shiga secondary kuma, saboda ganin cewa lokacin balaga ta fara zuwa, sai a raba mu. A gane? Maza suna waje daban, mata suna waje daban. Har mu gama secondary school, lokacin mun gama balaga, sha'awa ta fara shigowa. To lokacin muka zo university kuma sai a sake haɗa mu. Kaga wannan sha'awar da ta fara tun muna secondary, a nan university za mu wuce ta. Yasa ga mutane wasu in aka je university, mai kwan a tsayin karatu sai ga shashanci, zinace zinace yayi yawa a jami'o'in mu da sauransu. Gaskiya da bincike akan wannan al'amari. Well,
Gaskiya lokacin ta ce ta ɗan mun daɗi.
Allah ko? Wani sai ta da nan ma.
Ina ce ba za ka ɗan ba.
Ah, Kendra. Halima, ya aka yi?
Ya suna wannan wanda kuka taho da shi? Na kusa da Kiraju wanda kuka taho da shi ya?
Awo, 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 Nasiru. Nasiru? Ke Kendra, me haka? Zo Allah ta shi ya zo mu tafi.
Kai baba. Arma. Arma. Superstar. Arma. Okay. Right. Gradu.
Aha, Mika.
Wai kira min Kindir.
Kendir in fact ba ta da lafiya. Don tun tana irin akwai wani cuta da yake ta damunta. Baba da mama kowa irin sun yi ƙoƙarin sa, amma abin ya ci tara. So they just give up.
Lallai inda haka ne, ashe abun a tausaya mata.
Za a iya sai abin da Allah.
Amma kuna haƙuri da ita a gidanku fa.
Kakan bani dariya wani lokacin. Ashe soyayya har ta kasu kashi-kashi?
Kwarai kuwa. Irin ta kasu kashi uku ɗin nan. Akwai negative, akwai positive, akwai kuma neutral.
To wace ce negative ɗin?
Kin gane? Irin wacce nake miki ɗin nan. Ai kin fahimta. Duk kuma wacce kike miki?
Hakika Mika'il, soyayya da nake maka har ta ratsa tsatsan jikina, har ta kasance ina tunanin aurenka.
Kin gane? Ni kuma irin piston ringing carburetor duk na jikina irin. Kin gane?
Mika'il manya.
Halima manya. Ai kin gane? Irin ƙaramin murmushin nan da alwa. Lonely.
Mika'ilu.
Kinder. Ya.
Mika'ilu, kai kaɗai ne za ka iya fitar da ni daga cikin rijiyar da nake cikin. Hakika ina neman taimako a wajenka.
Well, yanzu kin da za a ce kamar ni zan yi wani taimako?
Habba Mika'ilu, ka san Nasiru bai da aboki kamar ka, kuma bai da amini kamar ka. Ni kuma ina matuƙar son Nasiru. Saboda haka shi yasa nake so ka samar min gurbi a cikin zuciyar shi.
Gaskiya ina da buƙatar tunani, zan ki bani lokaci zan yi tunani.
To, ni dai da Allah ka taimake ni.
Kar ki damu.
To, ni bari in tafi.
Okay, bye. Bye.
Saboda haka a halin yanzu ba zan iya soyayya ba. Abin da yake gabana yanzu shine kawai matsalar da ta dame ni da kuma samun maganin wannan matsalar.
Me zai hana ka saurare su? Kana ka kwantar mata da hankali. Ba na ce ba ne lallai sai kun yi soyayya, amma abu guda shine abin lura. Darajar yayanta da muke tare da shi.
Na fahimce ka Mika'ila, amma gaskiya ina ɗan buƙatar lokaci in nazari.
Me zan ce mata?
Da za ka ce mata? Sai dai ta yi haƙuri.
Ba zan iya gaya mata haka. Zan dai nemi wata magana makamancin abin da ka faɗa an gaya mata. Amma kai tunani, yayanta ba zai ji daɗin haka.
Na zo akan Nasihu.
Me kike so?
Ka tsutsa, ina son Nasihu, kuma ina son zuciyar Nasihu ta karkato ta ji tana so na.
Abin da kike so kenan? Kar ki damu. Shi ne wannan.
Eh, shi ne. Nasihu ne wannan.
Kutungu. Katanga.
Kirkisigi! Ta tsutsiya aka yi.
Kar ki damu, komai zai daidai.
To, ki tashi ki tafi. Na gode ta tsutsu.
Ba komai.
Na tafi gida.
Ni da kwanan nan wanki da ke tsakanin Kindred ne da Nasiru.
Wow. Tun da ta kama san Nasiru kawai.
So ko al'adar ba wani matsala aure tsakanin da mutumin da yake ba addinin kuɗi ba?
Wala akwai matsala idan ya kasance shi ma abokin auren na misali kayan kamar kullum idan a ce ita ba ta da addini, to gaskiya akwai matsala, don addinin bai yarda ka aure wacce take ba ta da addini ba. Ka gani? Amma ta kasance kamar a ce tana da addini, ta yi Ubangiji kamar Kristan ko na bakwai, ya halatta auren su.
Ina kuɗi. Dan gaskiya mu ta ɓangaren da matsala sosai.
Wow.
Da kuma ina wani ta.
Gaskiya ne kuma su yana da matsala. A gani, let's let them.
Zan ji lafiya. Zan yi.
Ya. Da ka koma da
Toilet. Toilet. Akwai sabon yau. Ba
Yeah.
Nasiru.
Na?
Ka ji saƙona?
Na ji.
To ka amince?
Na amince.
Za ka aure ni?
In hakan shine mafi alheri.
A tabbatar mu.
To ai abin da zaki lura, mu musulmai ne. Addinin mu bai da haka. In za mu yi soyayya da ke kuma aure, sai dai mu soyayya da aure irin na addinin musulunci. Kin fahimta?
To amma fa ka san mu ba mu da addini.
Bari in je in kawo maka ruwa ka sha ko?
Kindir, lafiya? Me ya faru? Nasiru.
No?
Ga ruwa ka sha.
Kindir.
Nasiru.
Wani ƙwai na gani a ɗakin ki. Abin sha'awa. Amma abin mamaki, ina taɓa shi sai na ji muryar mutum. Ko lafiya?
Nasiru, wancan kwan da kake gani, ka san ni a tarihin kundin rayuwata ba na mantuwa, ba na yafiya, ba na afuwa, kuma ba na manta ranar ɗaukan fansa. Akwai wata yarinya wacce ba zan taɓa manta da ita ba a tarihin rayuwata. Ba ni da iyaye, Ta sa aka kore ni daga makaranta ita ce musabbabin lalacewar rayuwa.
Sannu. Kinda ki sani, ki san na yi miki kashedi na ɗaya, na yi miki na biyu, ba ki ji ba. To idan kika da
Nafisa, kina shigan mana harkokinmu. Wallahi in baki hankali ba, za mu gyara miki zama.
Abin dariya. Kina zaton shukar da kuke girba da kuka shuka za ta fitar muku da tsiro na gari?
Oho. Ga kalaba.
Hindu, zan so ki kasance mai nutsuwa. Sannan ki tuna da haɗarin da ya kawo ki wannan makaranta. Ɗaya daga cikin tsarin mace tana da kyau tarbiyyar uwarta.
Musiba, ina son ƙara jan hankalinki. Na san kin kama mu a karo na farko, amma kar ki damu, haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma duk abin da na yi, in dai na ƙara, duk abin da kika ga dama ki yi, amma Allah ya da ba zan ƙara ba.
Babu ma komai, amma in dai kika yi haka, kin kyautata wa kanki.
A wato a hakikanin gaskiya makaranta ba za ta yadda da wannan mummunar ɗabi'a ta fita daga makaranta a tafi wajen samari ba. Ke Kindil da ke Katiki, so uku ana kama ku da wannan mummunar ɗabi'a. Shugaban ɗalibai nasu ba ta ja muku ne so uku, amma kuka kunnen uwar shegu. Don haka yanzu zan hukunta ku, zan kuma kore ku daga makarantar nan. Kun ji ko? Will you be shut up?
Kun san da iyayen kuke ma mutane iskanci a makaranta? Ai wannan abu yayi daidai. Ai dama haka ya kamata domin ya zama darasi a tare da su da sauran ɗalibai ɗan uwansu.
A zahirin gaskiya, yallaɓai, ya kamata mu ɗaura mataki a kan makarantar nan saboda akwai sakacin masu gadi a cikin wannan al'amari.
Ina ganin cewa kafin a ce an sallame su daga makaranta, a yi kira taro na gaggawa, duk ɗalibai suna nan, a yi musu bulala goma goma, sannan kowace a ba ta takarda ta tafi gidansu.
Dan Allah, ka yi haƙuri, mu iyayenmu muke bi. Ta tsutsu. Wata yarinya ce ta sa aka kore ni daga makaranta.
Yanzu me kike so?
Ta tsutsu, ni abin da nake so a yi wa yarinyar nan, so nake a gurɓatar da rayuwarta, a lalata ta.
An gama.
To ta tsutsu, na gode.
Rayuwarta gaba ɗaya tana ciki. In ƙwannan ya yi tsatsa, shi kenan.
Abin da naci kuma ba zan taɓa yafe mata ba.
Na ji. Amma kin da kamar da na gaya miki a baya, duk abin da nake yi, addini na nake fara sawa a gaba kan wani abu. Kuma in ba za ki manta ba, kin ce ta sanadiyata za ki iya runguma addinin Musulunci, ko ba haka ba? To hakikanin gaskiya addinin Musulunci bai yadda dan mutum ya ma laifi ka ce kai ba za ka taɓa yafewa ba. Addini ne mai sassauci, addini ne mai so ka yafe wa mutum, saboda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ma ana mishi laifi ya yafe wa mutum, balle kuma ɗan adam. Kin gane? Ina so ki duba ƙarfin soyayya da ke tsakanina da ki, ki tausaya wa yarinyar nan saboda halin da ta shiga, ki yafe mata. Kin san in biki haka ba, gaskiya ina ganin abubuwan nan ba za su yi ba, domin maganar nan ta addini yadda na gaya miki tana nan. Kin fahimta?
Shikenan Nasiru, zan yafe mata saboda ƙarfin soyayya da take tsakaninmu. Amma ni yanzu ba abin da zan iya yi akan wannan abin, sai dai mu tashi mu tafi wajen Tatsutsu.
Sai mu je.
Tatsutsu ni da Nasihu ne. Mun zo akan wannan maganan ne.
Na san komai.
Ina so a lalata abin nan. Wannan yarinyar ta samu lafiya.
Ba komai.
Tatsutsu.
Ƙaraso mana.
Ƙaraso. Tsugunna ba komai.
Ta tsutsu.
Na ji abin da kika ce. Ki je can ki ɗauko kwan.
To ta tsutsu.
Nasiru. Ɗan ba mu guri.
Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Sannu.
Nasiru, ina roƙonka saboda ƙaunar da take tsakaninmu, kakkaya da ni. Domin yanzu ba ni da mai ebe min kewa a makarantar nan.
Na miki alƙawari Kindir. In Allah ya yarda zan riƙa rubuta miki wasiƙu akai-akai.
Mika, ina fatan ba za a yadda zumunci ba. Insha Allah na alƙawari.
Yau da in kai hakan ko lallai ka kyauta kuma ka tabbatar mana ka zumunci. Na maka alƙawari in ka zo za ka ga yadda ake karɓar mutane. Insha Allah.
Ina alƙawari.
Na gode.
Na gode da zaman mutuncin da muka yi na zaman shekara 2. Sannan ina taya ki fatan addu'a Allah ya baki nasara a zaman ragowar shekara 2 ki.
Ina ganin ya kamata mu karɓi adres ɗin juna ko ba kawai za mu rabu haka ba.
Tabbas kam ya kamata. Shi ku bani shi.
Okay. Na gode.
Nasiru, wai me yake sa kake damun kanka haka ne? Ka tuna fa sauƙi na Allah ne, kan kuma ba da shi lokacin da ya so.
Kuma ma Nasiru, duk son da kake mata ka kai iyayenta ne? Su ma ai haƙuri suka yi, me yasa kai ba za ka yi haƙurin ba?
Ni kuma gaskiya ba zan iya haƙura da Nasiba ba. Zai ga nan har ƙarshen rayuwata.
Subhanallah. Ya billahi. Subhanallah. Da kake faɗa haka? Ai ba abin da ya kamata ka mata sai dai addu'a, amma ba wai ka dinga kalaman irin waɗannan.
To, Allah dai ya bata lafiya, abin da za a ce kenan.
Amin. Amin.
To da kika zuba da 'yan kunnen naki ba? Manta su ne. Sha sha sha. Sannun ku da zuwa. Kai, sannun ku da zuwa. Kai, gida zauna ga mata. Dawo nan. A'a, mai gida. Ga ruwa.
Ina ce ba za ki ba.
A'a, na isa wace ne. Sannun ku da zuwa, Hajiya.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya?
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ya gida?
Lafiya lau. Nasiru. Sannu ko?
Ba wai ina gajiya. Alhamdulillah, lafiya lau.
Ya alhamdulillah, yarinya ta samu lafiya wallahi. Alhamdulillah.
A ƙwarai kuwa.
Sai godiyar Allah. In Allah ya taimaka ya gama karatu. Ina ganin tunda Allah ya sa magana da muka yi kwanakin baya sun daidaita tsakaninsu, ina ganin ya kamata a yi maganan auren nan.
Ka yi magana mai ma'ana. Sabiu, dama ni ma na yi wannan tunanin. To amma yanzu tun da haka ne, zan so a yi abin da gaggawa. Saboda haka ina ganin sati 2 ko 3 kawai sai mu sa a yi bikin a huta.
Ya sati 2 bai yi wuri ba?
Kai za ka yi ko ni ne zan yi?
To ya me zan ci?
Ko naka ne na ce ga yadda za a yi ba shi kenan ba? To na yanke sati 2.
Ya duk abin da ka ce dai hukuncin na hannunka.
Sai ka yanke sati 2, ni uwar ɗa da uwar amarya ban gama shiri ba, kawai ba a tambaye ni shi kenan sai ka sa sati 2, Alhaji.
To Halima, me zaki yi?
Ma dai kya faɗa, Haji. A to.
Yanke hukunci ai shikenan.
Ai tun da an riga an yanke kuma ai shikenan.
Ina da abin da na Allah dube su sun tsaya sun sa mana ido. Yaran zamani ba kunya, ku tashi ku ba mu wuri. Duk sun kashe kunne suna ta jin abin da ake faɗa. Oh, ikon Allah. Zamani. Kun je ko ruwa ma ba ki sha ba?
Ai ne abu mai daɗin ya yi yawa.
Kar ki damu, kin ji? Kuma magana da muke da na zancen karatu. Dole gashi auren nan ya matso. To amma na miki alƙawarin Allah ya yarda bayan auren zan bar ki cigaba da karatu.
Allah ya bar zumunci.
Amin. Malam ko zan da anjima sai to sai yi mutum rasa ko? Ko ba ki ake rasa? Ki ake rasa. Ba haka ne? To ni haka nake yi. Jiya da abu kaɗan kana yar kaɗan kana yar ha sauransu sauransu.
Gaskiya.
Saboda shi.
Na ga kuma da wannan kwarjini ya zo da gashi kuna ko gaishe ka ko me?
Shi ki Alaikum salam.
Haba.
Ah.
Nasiru.
Barka da zuwa.
A bar su kayan ku.
Ya
gari?
Amarya mai.
Zuwa.
Yawwa, sannu.
Ranki daɗe. Ya gida, jin daɗi?
Da godiya.
Wani ake gani a koshin ka ne?
Sai ma mai kyalli na
A yana shi biyu. Allah Allah. Makoron kuma duka shi biyu da
To ba ku sa ku yi ba.
Yana auren? A ni ma shi yasa nake ta planning idan na tashi huɗu zan auro.
Yawwa.
Wallahi ko da wasa Salma ta ji sai ran ta
To amma ba san abu ne? An ce ba a dai na shuka bala'i ko ba sani ba.
Eh, sai. To dan ga to balan balan bararo shi balan din ai bararo ne. Ta kuma
Zaman aure sai saboda ku ya haƙuri ku zauna da juna. Ka riƙe amanan da aka baka, ki kuma ki bi shi sau da ƙafa. Kina ji? In ba biyayya ba za ku iya zama lafiya ba. Kai kuma in ba riƙon amana, zaman lafiya zai yi rai haka. Saboda haka sai a yi haƙuri.
Insha Allah zan riƙe. Yeah.
Alhaji Nasiru.
Yeah. Help yourself.
Thank you very much. Ai daga office nake.
Okay.
Na je maka can suka ce mun baka je, so sai suka kwatanta mun gida.
Okay.
Nasiru, I'm highly disappointed wallahi. A ce mai makaranta tare da kai mu kammala kuma a ce ka yi aure baka gaya mun, gaskiya ban ji daɗi ba.
Sorry. Abin da ya so ka fahimta, kaka zargin da haka. Saboda ni kaina ban zaci abin zai zo da gaggawa haka ba. Kawai ban shirya ba na iyaye na kawai suka ce ba a yi sauri a yau.
To batun magana haƙuri ai bata taso ba. Ai yanda na ɗauke ka ban yi tsammanin akwai abin da zai taso a ce ka gaza yin wani ƙoƙari sanar da ni ba. Allah ban ji daɗi ba.
To amma ka dan tsaya mana, duk da dai amarya ta ba ta nan, dan baka ko da hoto ne.
Ai da ina tunanin sake dawowa ne.
A ka kaɗan. Hoton ta ko? At least kai ma ka samu tarihi.
Kiraju, ka samu Nasiru?
Na same shi.
Yawwa, na ji daɗi, ka san zan koma makaranta. Ya naga jikinka duk yayi sanyi, menene?
Kindir, da labarin ne ba daɗi shi.
Ba shi da lafiya ne?
Abin da nake so ki kwantar da hankalinki. Nasiru da ya yi aure.
Ya yi me?
Kindir. Kindir.
Ta tsutsu! Nasiru ya cuce ni! Ya je ya yi aure! Wannan yarinyar da kika warkar da ita! Ya ci amana ta! Ni ta wuce.
To ai masu ringa ci. Ko kin goshi?
Ba dole in ƙoshi ba tunda ina ganin ka.
Allah. Waye shigo? Waye shigo? Wa? Shigo mana. Waye?
Tana da tambari na. Ba na mantuwa, ba na yafiya, kuma ba na afuwa. Ba na manta ranar ɗaukan fansa. Ka sa na yafe wa babban maƙiyata wacce ba na ƙaunarta, kuma ka je ka aure ta. To sai na koya maka hankali.
Kai Kindir! Ki shiga hankalinki. Ki saurari kuma maganar da zan gaya miki. Na sa ni kin yi wannan abun ba don komai ba, saboda ina so in ceto ran ƴar uwata, na ceto ranta kuma na aure ta. Ke ba ki shiga tsakanina da ita ba. Kuma ina so ki gane wani abu ɗaya. Na san sirrinki, na san abin da ke takama da shi. Ba ka takama da komai illa tatsu. In kina takama da tatsu, ni ina takama da ayar Allah. Da ayar Allah nake takama. Kin gane? Saboda haka da je ki, duk abin da ɗan adam zai yi wa ɗan uwansa bai kai abin da Allah zai yi mai ba.
Zan koya maka hankali. Zan koya maka hankali.
Kai ki shi bani. Kin ji ke tsoro? Tsoron da ke ji.
Ka san duk abin da aka ce an sa masa rana to ya gama.
Insha Allah.
Wallahi Allah dai tabbatar mana da alheri.
Alhamdulillah.
Allah ya nuna mana wannan rana.
Amin. Ya kuma aikin ofis ɗin naku?
To alhamdulillah, ka san wannan team za mu transfer zuwa nan ofis ɗin naku.
Haba.
Ba so in gaya maka ba dan ne yanzu ma ka tambaya ni.
Amma fa da sun burge. Shi kenan an kawo aya matsaka. A to, sai dai kuma kama haɗu ka san aiki.
Alaikum. Amarya ta sha kanshi. Amarsu ta ango.
Fushi nake yi.
To me abin fushin yanzu mata na ce bari in ƙoƙari dai yanzu in gaishe ki. Wallahi ce da kike da haske kike kyau.
Ai na ga ƙarshen zancen kenan, zo mu je sai na gaya miki.
Me sirrin abin ne zo ki gaya min mana. A ke kamata ki gaya min.
Ko kuma in kira miki shi ya gaya miki.
Abu yana ciki?
Yana ciki.
To ya kamata a kira shi mu gaisa.
Manya ai usuli.
A ku ne manya ai. Gashi nan abu sai kyau kike kina ƙara haske irin wannan. Ai na da kyau ki ban sirrin abin.
Bari in je kira miki shi ya gaya miki.
To shikenan kira shi mu gaisa dai.
Kowa ne da sirrin bari in gaya miki.
Kira shi. Ango ka sha ƙanshi.
A'a.
Duk daɗin da yawa aka shiga ɗaki ake hutawa.
To.
To me kike so ya miki a waje?
Na ga aminiya ta dai gashi na an kame ta ta yi haske sai wani kyau take ƙarawa.
Kuma haka kuke. Me kin ɓoye mun amini na wani ba? Kwana biyu bana ganin sa.
Ko ma tare kuke ne yana waje?
A'a ba ya zan ɓoye shi a waje in shigo baya nan ni kaɗai na zo ni. Ba ma mu gaisa ba ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Gwauraye, ashe kuna nan dai har yanzu.
Ya hutu?
Na ga ka ne cikin damuwa, duk baka walwala, ko wani abu ne?
Sam, ba wani abu.
Ba komai. Nasiru, zan so ka min adalci. In dai har ni na saba maka, ka gaya min in yi.
Kindir. Kindir. Me haka? A ce kullum mutum ya dinga abu ɗaya. Zube ki, yau kwanan ki 3 kaya har yanzu baki canza. Ki haƙuri, ki fitar da shi daga ranki. Nasihu ya riga ya aure. Ba addinin kuɗi da shi ba. Wannan bai ishe ki misali ba. Ina mama take, ina ba? Aka haƙura da su. Ballantana wani.
Ni a gaskiya Kirado, tun da na rabu da Nasiru, ina ganin ƙarshen rayuwata ta riga ta zo. Kuma ni ba zan iya rayuwa ba in dai ba Nasiru.
To.
A gaskiya.
Abin da nake so in gaya miki akan maganar Nasiru. Tun da dai na baki baki, na baki baki. Idan har kina ganin ba za ki iya haƙura ba, you should count me out.
Fasa! Fasa!
Salamu alaikum. Nasiru, Nasiru.
Ah, sweetie.
Nasiru, Nasiru.
Na gajiya.
Ba gida, congrats ba.
Sweetie, me ya faru?
Congrats. Wato, ka san me ya faru? Ina zuwa office, ina abu nan, sai nake going through mails da aka aiko. Sai na come across wannan mail din. To shine zumuɗi ma ka sa ni na zauna, na ce bari na kawo maka. Wato, ka samu ƙarin girma, an maida ka head of admin.
Head of admin?
Head of admin.
Ni?
Nasiru.
La ilaha illallah.
Congrats once again.
Kai. Allahu Akbar. Ni head of admin?
To, haka Ubangiji ya kira ba.
To kana bi na bashi. Dole in ma tukuici.
Ba ne maka da dan ka ban tukuici ko wani abu ba. Na zaman tare shi ya kawo haka. Ka san kuma duk abin da za ka yi shi, in dai har kana yin sa akan gaskiya da riƙon amana, ba ganin ido ba wai a gaban ka na faɗa, bayan idon ka ba zan faɗa ba. Kana riƙe da aikin ka yadda aka saka kai, ka riƙe shi da gaskiya da kuma amana.
Na gode.
Kuma da abin da kai shi da gaskiya da amana za ka ga da kyau.
Saboda ne barin tashi na koma kan aiki na. So once again, congrats. Abu abu.
So sai mun haɗa break ba? To, sai na fito. To ai ni ba zan iya zama ba ma irin wannan labari mai daɗi.
To alhamdulillah, yanzu dai ka samu aiki. Kuma ya kamata ka riƙe amana. Kada ka shiga dukiyar mutane ka sa kanka a halaka.
To.
Saboda haka ka riƙe amana.
Insha Allah zari.
Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Ke kuma abin da zan gaya miki, ki ci gaba da lura da shi kuma ki dinga mishi faɗa. Abin da ba naka ba kada ka je kusa da shi. Allah ya maka albarka. Allah ya taimaka.